Sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka. A cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. A lokacin nan Yahaya ya ce, to lalle ko ba za a ci masa kwai ba sai dai an fashe kwai. Ya ce, me kace? Ya ce, i, in dai kana so ka ci wannan kuɗi lamai lafiya, dole ne wannan labari a san shi. Kaga, babu tsimi, babu dubara. Ka san duk ranar da safiya ta waye, a wannan lokaci duhu gushewa ya kai. A lokacin nan sai yake ce masa, haba Yahaya, ina neman mafita sai ƙara durmuya ne kake yi? Sai ce, a'a, ba durmuya ka nake ba. Kana tune ranar da ka zo min da wannan magana, me ce maka? Ba na ce maka ba ka guji susar ƙugu, in ba ka yi hankali ba kana dubo ɗoyi? Sai ce, kai, kai har yanzu kana riƙe da irin wannan maganar? Ya ce, ka yi abin da zai fidda ni. Ya ce, ba ni da shi. Ya ce, Mudi? Ya ce, na'am. Ka san akwai wani abu da damo yake cewa, ana ce masa kwamni. Ya ce, ijiyar da ta ga bone ita ce bone ya kamata ya gani. Ai ka san duk wanda ya ce bai ji bari ba wata rana zai ji oho. Ya ce, Yahaya, Allah ya kwashe maka albarka. Sai ya ce, na ji. In ji wa? In ji Mudi. Yanzu a cikin wannan littafi ma mu mako guda aka bashi, ta ya zai rufe wannan kafar da ta buɗe bakinta? Wane ne? Husaini yana ci gaba da zama gabanin Allah ya kawo lokacin a sallame sa. Wannan wurin kuma yana ne da wasu ruwa, wurin ba zancen gini a yanzu. Ruwan suna ɓuɓɓugowa ne daga ƙasa. Wannan mutumin da aka ce masa babban injiniya, engineer, sun haɗu da Alhaji. Alhaji ya ce masa, injiniyar ko injiniya? Ya ce masa, na'am. Ka san me ke faruwa? Ce, a'a, ni fa na ce a ramka min kuɗi na. Sai ce, ah, Alhaji, tun yaushe ka sai wannan fili? Ce, shekara 1 har da watanni kusan 5. Ya ce, a wannan magana ai ta ƙare, tsohuwar labari ne, ka ɗauki hasara kawai. Ya ce, kai injiniya, ni ban taɓa asara ba, kuma ba zan yadda da hasara ba. Duk abin da zan yi sai na ci riba a kansa. In ji wa? In ji Alhaji Kalto. Ka san da akwai irin wannan mutane har yanzu? Su ba su hasara, su ba su san hasara ba, kuma ba san Allah ya kawo ba. Kullum su ne sama akan me? Akan abin da kuke yi da su. Wannan ya sanya wannan mai suna mai kula da tsarin aikin gini da aka ce masa wa, sai yake ce masa, Alhaji? Ya ce, na'am. Ni ba ni goyon bayan abin da kake so ka aikata. Wannan abin zai kawo wata baraka sabuwa, kuma zai kawo wani cece kuce, sannan zai sa war ai maka Allah wadde. Ya ce, kai injiniya, ni ne fa Alhaji Kalta. Ya ce, ni kuma injiniya ne, ba ina so mu samu matsala da kai ba ne, amma duk abin da ya zo gare ka ya kamata ka rungumi kaddara. Ka san an ce kwaɗai mabuɗin wahala, shi kuma mai kwaɗai bai mutuwa sai ya yi kumya. Wannan wanda ya haifi ubana, kullum muna yara sai ya faɗa mana wannan maganar. Ya ce in dai mutum mai kwaɗai ne to bai mutuwa sai ya yi kumya. Na fara ganin irin waɗannan abubuwa irin shekaruna. Ba dai kai ka ce mai kwaɗai ne ba, to wallahi sai ka yi kumya kafin ka mutu. Wannan ka rubuta ka aji. Yanzu a cikin wannan magana ma wusararmu, menene kwaɗai? Menene ganin gaba? Menene hasada? Menene son abu ni kaina, kai ba ka son shi da wani sai dai kai? Shine kwaɗayi. Shi kuma kwaɗayi mabuɗin wahala.
Yanzu a cikin wannan magana da wannan mutumin yake ce masa, Alhaji ya ce na'am, kai haƙuri da wannan maganar kawai. Wannan wuri in ruwa sun janye, ka ɗibi abin da za ka yi da shiya. Sai ce, kai, ba zan iya kwasa wannan asara ba. Ka san miliyan nawa ne saye shi? Ya ce a'a. Ya ce ko miliyan nawa ne? Nawa kake da shi a yanzu? Kai mai kuɗi ne, mai dukiya. Sannan Allah ya baka kuɗin nan. Sai ce kai, kai injiniya, baka san abin da ake ba. Da ban tashi tsaye ba, da ban yi gwagwarmaya ba, da ban zage dantse ba, da ban yi tsaye ba, kana tsammanin war haka ina nan? Shi yasa kullum kuɗi na sai ƙaruwa suka yi, in ji Alhaji Kalto. Yanzu a cikin wannan labari ma mu wannan littafi mai suna Da Abina shine halin da ake. Yanzu wannan mata tana gida, Hajiya Zainab, sai ta kira yatta. A lokacin da ta kira yatta, ta ce, Hakima? Ta ce, na'am mama. Yaushe rabanki da Lariya? Ta ce, yanzu ne ko nake so in na yi wanka in tafi aurinta. Ta ce, a to me yasa ba za ki gaba ɗaya ba, wala ku haɗu a gidan yari. Ta ce, i kan mamma, lokaci ya matso ai, bari in tashi. Yanzu lokacin da shi ganin ta tashi ta yi wanka, ta shirya, ta ɗauki abinci don zuwa wurin yayanta. Ita wa? Ita mai suna Hakima. Cikin wannan labari ma mu mai suna Da Abina. Ko da ta tafi, ita wannan mata wadda aka ce mata Lariya, saboda ta saba da wurin da ta zo, sai a ce mata bismillah. A lokacin da ta zo, ta samu mijinta suna yin fira. Ta ce, mai gida? Ce na'am. Allah mai iko ne, sai ce kuma gwani ne mai hikima. Sannan shi Allah shi ne mai yin abin da ya ga dama, babu wanda ya isa ya hana wannan abin sai Allah. Sai ce, i ƙwarai kwa, baki ji annabin rahama ba yanda yake ma Allah kirari? Ke ki koma a cikin Alƙur'ani ki ji yanda Allah yake ma kansa kirari. Jaljalani wal ikram. Kai kuma duk kirarin da kake ma kanka, sai dai ka sa a yi maka, ko dai ka nemo wanda ya iya ya yi maka shi, ba za ka yi ma kanka shi ba. Wannan shi ne Allah. Sai take cewa, mai gida, ka san da gidan nan kuma da aka gina ya sake faɗuwa? Sai ya ce, haka Allah ya so, amma da abina. Sai ta ce, mai gida, in Allah ya so ya yarda da amincewarsa, wannan wurin sai ya dawo gare ka. Sai ce, wannan shine gurina. Ina so in ga mahimmancin wanda ba shi da shi, a yi masa ƙwace abin ya dawo gare sa. Shi yasa da ni kai ƙararrakin inda suka cancanta a cikin tsarin duniya, da ni rasa haka, ni rasa gata, ni rasa mai ƙwato min, sai ni kuka a wurin Ubangijina. Ni ce, ya Allah, tutul milki man tasha'u. Allah kai ne Allah, ka ƙwato mana hakkina wanda ni gada ga iyayena. In dai wannan wuri mahaifina ya siye sa halaliyarsa ne, ba zufar wani a ciki ko kuma abin da aka ce masa haramun. Allah na roƙe ka, ka tabbatar da wannan wuri a cikin hannuna. Wannan ya sanya matarsa ta ce, Allah ya karɓi addu'anka. A zamanin nan shikenan a cikin wannan littafi ma mu ya ci abinci ya ƙare, ta fito sai ta haɗu da Hakima. Hakima ta ce mata barka, ta ce yauwa. A lokacin nan shikenan sai suka runkuma suka bi hanya ɗaya da Hakima. Hakima ta ce, in jin kin tambayi mijinki? Ta ce, i, na tambaye sa. Ai babu abin da nike yi wanda shari'a ta ce sai na tambayi mijina sannan in kasa tambayarsa. Ai walakila sai dai ban ɗaki shine ba zan iya ce masa zani ban ɗaki ba. A lokacin nan sai ce gaskiya ne. A lokacin da suka tafi a gida wurin Hajiya, Hajiya ta ce mata, Lariya? Ta ce na'am. Ina ‘'ya'yanki? Ta ce suna gida. A lokacin nan ta ce, na ji sun iya magana. Hakima ta ce na'am, a yi ƙoƙari a sa su makaranta. Sai take cewa,